Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Sarkin Sadaukai na ɗaya, wanda Mansur Usman Sufi ya rubuta, sani da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Ina yi wa ɗaukacin musulmai barka da zagayowar ƙaramar sallah. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Littafin Sarkin Sadaukai, littafi na ɗaya, wanda marubucin ya fara da cewa saurayi ne kyakkyawa na gaban kwatance mai kimanin shekaru 20 da ɗoriya, sanye da tufafi na fatu, riga da wando, tun daga sama har ƙasa. Gashin kansa ya zubo zuwa bisa kafaɗun shi, har yana ɗauke da wani yaro mai shekaru 10 a kafaɗar shi. Yana faman tsala gudu babu sassauci a cikin wani ƙasaitaccen daji ma'abocin dogayen bishiyoyi, duwatsu, ƙoramu da kwazazzabai. Saboda ƙarfin gudun da yake yi har tsallake ƙananun duwatsu yake yi. Ko da ya shafe sa'a ɗaya yana gudun, sai ƙarfin gudun nashi ya ragu ainun, gajiya ta fara kama shi. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya ga waɗansu irin masifaffun kibbau na sauka a dajin tamkar ruwansu ake daga sama. Ko daga nan haka sai ya shiga amfani da hikimar shi na zillewa kibbau ɗin cikin matuƙar zafin nama na ban al'ajabi. Tamkar ɗaukewar ruwan sama aka daina harbo kibiyoyin. Ko daga nan haka sai saurayin ya nufi wata sarƙaƙiya mai cike da duhuwa a dajin, ya sauke yaron daga kafaɗar shi, ya sanya shi cikin duhuwar ta yadda babu wanda zai iya ganin shi. Sannan ya juya ya yi kamar taku 4 daga inda yake. Sannan ya ja ya tsaya yana mai jiran ya ga abin da zai faru. Yana waige-waige da dube-dube. Kwatsam sai ga waɗansu irin girɗa-girɗan dakaru masu ƙirar samudawa masu tarin yawa suna fitowa daga duhuwar dajin. Dakarun suna da girma tamkar toron giwa. Suna shirye cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Fuskokinsu a sanye suke cikin hulunan ƙarfe. Idanuwansu kaɗai ake iya gani a hannayensu. Suna riƙe da miyagun makamai dangin su gatari, takwabi, sungumi da majaujawa. Kafin saurayin ya yi wani yunƙuri, dakarun sun rugo zuwa gare shi suna ihu da kururuwa mai firgitarwa. Ana haɗuwa aka kace mai da azababben yaƙi mai matuƙar kwarjini. Ana cikin wannan yaƙin ne wani badakaran ya shammaci saurayin ya gabza masa naushi a fuska, ya bazar da shi a ƙasa. Kawai sai shugaban dakarun ya umarci wasu dakaru suka duba cikin duhuwar dajin, sai ga su sun fito da yaron da saurayin ya ɓoye. Kawai sai shugaban ya cilla wa badakaran da ke riƙe da yaron wata wuƙa, ya riƙe shi kuma ya ɗora kaifin wuƙar a kan wuyan yaron domin ya yi mashi yankan rago. Wani barde da ke kusa da shi ya ajiye wani farin kasko domin jinin yaron ya zuba a cikin shi. Kafin badakaran ya yanka wuyan yaron da kaifin takwabin shi, kwatsam ba zato ba tsammani sai wani mahayi ya yi fitar burgu daga cikin duhuwar dajin bisa wani ingarman doki farisol. Kafin badakaran ya yi wani yunƙuri, mayin ya zara wata sharɓeɓɓiyar takwabi a gadon bayan shi, ya sare mishi wuya. Kan shi ya fitar burgu, gangar jikinsa ta faɗi ƙasa rikica. Sa'ad da sarkin yaƙi Lahamar ya yi arba da gawar badakaran, sai daka wa sauran dakarun tsawa yana mai yi musu nuni da su farma mahayin. A lokaci guda dakarun suka yi ɗauki kan shi. Ana haɗuwa da juna aka kace mai da azababben yaƙi mai matuƙar muni na ban tsoro da ban al'ajabi. Nan take ƙarar karafniyar ƙarafa ta cika dodon kunne, ihu da kururuwar mazaje ta cika dajin gaba ɗaya. Duk wajen da mahayin ya sanya gaba, sai dai kaga mazaje na zubewa ƙasa matattu tamkar ana sassabe a gonar auduga. Dakarun suna kai mashi miyagun harare cikin matuƙar zafin nama. Sa'ad da wannan yaron ya ji wajen ya kace mai da artabu, sai kawai ya durƙusa ƙasa ya kama rarrafe ya ɓoye a bayan wani dutse. Kafin shuɗewar daƙiƙa 70, mayin ya hallaka fiye da kaso 6 bisa 10 na dakarun. Al'amarin da ya matuƙar firgita sauran dakarun kenan, suka fara ƙoƙarin cika wandunansu da iska.
Shi kuwa sarkin yaƙi, ko da ya ga irin muguwar ɓarnar da mayen ya yi musu, sai fusata ainun. Duk wannan fafatawar da ake, saurayin da ke ƙoƙarin ceto rayuwar yaron nan yana kwance magashiyan yana kallon abin da ke wakana tsakanin mayen da sarkin yaƙi, zuciyarsa cike da matuƙar mamaki, yana mai cewa a cikin ranshi, ya aka yi wannan mahayi ya san cewa ina cikin buƙatar taimako? Amsar da ya kasa baiwa kanshi kenan. Lokacin da sarkin yaƙi ya ga cewa mahayin ya kusa ƙarar da dakarun shi, sai kawai ya ɗauko wawan tsalle daga inda yake tsaye, tamkar an harbo shi daga cikin baka. Yana saman ya zara waɗansu zaratan takubba a gadon bayan shi, ya dira a kusa da inda mahayin yake. A lokacin da sauran dakarun suka ja da baya, aka fara kallon kallo a tsakaninsu. Abin tambayar a nan shine, daga ina wannan sauran da yaron suka fito, kuma menene dalilin da ya sanya waɗannan dakarun ke farautar rayukansu? Dalilin hakan kuwa shine, fiye da shekaru 2044 a yammacin gaɓar tekun Bahar Maliya, an yi wata ƙasaitacciyar ƙasa da ake yi wa laƙabi da Madinatul Ibdal. Ƙasar Madinatul Ibdal ta bunƙasa da arzikin noma da kiwo game da kasuwanci. Daɗin daɗawa kuma sun tara zaratan mayaƙa masu juriya a filin yaƙi. Sarkin da ke mulkin ƙasar ya kasance gawurtaccen jarumin matsafi, shekarun shi 50 da ɗoriya. Ana yi mishi laƙabi da Shazwan ibn Zamaran. Sarki Shazwan yana da matar aure guda ɗaya jal, wacce ta haifa mashi ya guda ɗaya mai suna Sulairat. Gimbiya Sulairat ta kasance kyakkyawar gaske da labarin kyawun nata ya yaɗu a nahiyar baki ɗayansu. Ta gaji mahaifinta Sarki Shazwan a fagen sadaukantaka da ilimin tsafi. Mutanen ƙasar Madinatul Ibdal suna zaune lafiya, babu tashe-tashen hankula, sai dai kash, akwai wata matsala guda ɗaya da take ci musu tuwo a ƙwarya. Wannan matsala ita ce bayyanar wata gobarar daji duk bayan wata 6 a shekaru 2 take zuwa. Gobarar tana samuwa ne daga wani daji da ke maƙwabtaka da ƙasar. Duk sa'ad da annobar ta bayyana, tana haddasa asarar rayuka jama'a da dukiyoyinsu da kuma rushewar gine-gine. Bokayen nahiyar gami da masu bincike sun ce gobarar dajin na bayyana ne sakamakon waɗansu hatsabiban aljanu. Wasu kuma suka ce wani shu'umin boka ne ke haddasa gobarar dajin, ma'ana dai babu matsaya guda ɗaya ingantacciya game da gobarar. Sada Sarki Shazwan ya ga cewa wannan annoba ta ƙi ƙarewa, kuma ya ziyarci manyan bokaye amma babu wata mafita. Sai kawai ya yanke shawarar ya tara gaba ɗayan bokayen shi. Kowannensu ya shiga gudanar da bincike na tsawon mako 2 domin nemo bakin zaren. A ranar da mako 2 ya cika ne bokayen suka hallara a wani ɗakin sirri bisa jagorancin shugaban bokayen, wanda dattijo mabocin kwarjini mai suna Dargas ibn Aumal. Sa'ad da Sarki Shazwan ya ga cewa ɗakin taron ya yi shiru, sai kawai ya katse shirun da yawansu ta hanyar buɗar baki, ya yi gyaran murya ya ce, "Ya ku waɗannan bokaye masana ilimin tsafi, shin ina sakamakon da bincikenku ya baku game da mafitar da ya tara mu a nan?" Kurji wannan batu, sai bokayen suka yi shiru, wannan ya kalli wancan, wancan ya kalli wancan, aka rasa wanda zai ce uffan a cikinsu. Daga can sai sarkin bokaye Dargas ibn Aumal ya miƙe tsaye ya fuskanci sarki, sannan ya gyara murya gami da gyara riƙon kwagiran da ke hannun shi, cikin murya irin ta hamshaƙan matsafa ya ce, "Ya shugabana, zance mafi rinjaye da bincike ya tabbatar mana cewa babu wani matsafi ko wasu miyagun aljanu da ke haddasa gobarar daji, face wani hatsabibin jarumi ɗan baiwa mai tattare da abubuwan al'ajabi. A halin yanzu babu wani gwarzon mayaƙi kamar shi a wannan nahiya. Ana yi masa laƙabi da Hubairu ibn Marrasu, ma'ana sarkin sadaukai. Hubairu yana rayuwa ne a cikin daji, ba shi da abokin mu'amala da ya wuce aljanu da dabbobi. Tun yana jariri mahaifiyar shi ta rasu bayan ta haife shi a cikin dajin. Wannan dalilin ne ya sanya gaba ɗayan ɗabi'un shi irin na dabbobi ne. Yana da jarumtaka domin komai girman bishiya idan ya naushe ta, nan take za ta jijjigo har jijiyarta ta faɗi ƙasa. Yana iya saɓa zaki da damisa a kafaɗar shi ya yi gudun rabin sa'a ba tare da ya gaji ba. Komai tsananin yawan abokan gaba, a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 200 ba yana iya ƙarar da su. Wani abin mamaki ga Hubairu shine shekarun shi ba su haura 17 ba da haihuwa ba. Gobarar dajin kuwa tana bayyana a lokacin da Hubairu ke ba wa wani tsuntsun tsafin shi horon yaƙi.
Horon yaƙin da Hubairu ke bawa kanshi yana yi ne kawai domin kare martabar dabbobin da ke dajin, domin a fahimtar shi su ne zuri'ar shi, domin bai taɓa ganin wani bil'adama a rayuwar shi ba. Sada shugaban bokaye Dargas ya zo nan a jawabin shi, sai Sarki Shazwan ya cika da matuƙar alajibi. Dargas ya ci gaba da cewa bincike ya tabbatar da cewa sarkin sadaukai zai fito sarari a wannan nahiya, zai shigo cikin 'yan uwan shi bil'adama, amma sai bayan ya kammala bawa tsuntsun tsafin nashi horon yaƙi, tare da kammala karanta waɗansu da lasaman tsafin da ke jikin wani zoben sihiri da ke sanye a hannun shi na hagu. Adadin sirrukan tsafin da ke jikin zoben shine iya adadin dabbobin da ke cikin dajin. Bincike bai bayyana a yaushe ne zai kammala karanta sirrukan tsafin ba. Sai dai akwai wata hanya guda ɗaya da za mu bi wajen kawo ƙarshen gobarar daji. Hanyar ko ita ce, wajibi ne a yanka yaro makaho kuma maraya. Za a yi amfani da jinin shi ne wajen zubawa cikin rijiyar bautar da ke tsakiyar birnin namu. Wannan shine abin da mafi yawan binciken sauran 'yan uwana boka ya tabbatar. Sada sarkin boka ya zo daidai nan a zancen shi, sai Sarki Shazwan ya cika da matuƙar farin ciki marar misaltuwa. Amma sai dubi Boka Dargas a lokacin da ya koma bisa kujerar shi, ya zauna ya ce, "Ya kai masanin ilimin tsafi, na ji dukkan bayaninka, sai dai ina da tambaya guda biyu. Da farko ina son na san a ina za mu samu yaro makaho kuma maraya. Sannan ta wace hanya za mu tsira daga sharrin sarkin sadaukai a lokacin da zai fito daga dajin Baitul Shamshan?" Ko da jin wannan tambaya sai sarkin boka ya yi shiru yana mai zurfafa cikin kogin tunani. Daga can sai ci gaba da cewa, "Ya shugabana, a halin yanzu yaron da za a yanka yana cikin dajin ƙasarka tare da wani jarumi da yake kula da rayuwar shi tun bayan rasuwar mahaifin shi. Game da amsar tambayar ka ta biyu kuwa, bayani ne mai tsawo da yake buƙatar bincike da dogon nazari. Yanzu dai abu mafi muhimmanci da za mu gabatar shine farautar yaro makaho domin magance gobarar daji da ke tunkaro mu a nan da mako 6. Ka san masu iya magana na cewa idan duka yayi yawa, ka san masu iya magana na cewa idan duka yayi yawa na kai ake karewa." Yayin da Boka Dargas ya zo daidai nan a zancen, sai Sarki Shazwan ya cika da matuƙar farin ciki. Take bokayen suka yi ban kwana suka rabu akan cewa za su sake gudanar da bincike a karo na biyu akan gano mafita game da sarkin sadaukai, sannan suka ɓace cikin alƙaluman tsafi. Sai Sarki Shazwan ya shafi wani kambu da hannun shi na hagu ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Bai bayyana a ko'ina ba sai cikin turakar shi. Ko da bayyanar shi sai ya ƙwalla wata kuyangar shi kira. Kuyangar ta bayyana a gare shi, ta zube ƙasa, ta kwashi gaisuwa cikin girmamawa. Sarki Shazwan ya dube ta ce, "Ya Sunaila, ina so ki tafi zuwa gidan sarkin yaƙi ki sanar masa cewa ina son ganin shi yanzu cikin gaggawa." Ko da jin wannan batu daga bakin Sarki Shazwan, sai kuyanga Sunaila ta sake rasina ta ce, "An gama ya shugabana." Tana gama faɗin hakan sai ta miƙe tsaye ta fice daga turakar da sauri. Kawai sai Sarki Shazwan ya dinga kai komo cikin turakar, ya kasa zaune ya kasa tsaye. Yana cikin wannan hali ne sarkin yaƙin ya bayyana a gare shi, ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa cikin ladabi. Sannan ya buɗi baki ce, "Gani gare ka ya shugabana, mai kake da buƙata?" Sarki Shazwan ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ya kai sarkin yaƙi Lahamar, kai sani cewa ban kirawo ka nan ba sai domin ina son ka tafi zuwa dajin da ke ƙasata, ka farauto min wani yaro makaho ɗan shekara 5. Farautar yaron shine zai tsirar da rayuwar gaba ɗayan al'ummar birninmu daga gobarar daji. Zaɓi biyu gare ka, ko dai ka kawo mini yaron a raye ko kuma ka yanka shi ka kawo mini jinin shi." Ko da jin wannan umarni sai sarkin yaƙi Lahamar ya ce, "An gama ya shugabana, cikin wannan zaɓi biyu da ka bani dole ɗaya ya kasance." Ko da gama faɗin hakan sai sarkin yaƙi ya miƙe tsaye ya nufi ƙofar fita daga turakar. Kallo ɗaya za ka yi wa sarkin yaƙi ka fahimci cewa ya cika mai ƙarfi na Allah ya isa. Duk da kasancewar shi saurayi, amma yana da ƙirar samudawan farko. Ya tara ƙwanji mai cike da tsoka tamkar duwatsu aka cusa masa a ciki. Yana da doguwar fuska mai kyau da kwarjini, kasumba da gemu baƙaƙe siɗik. Idan ka ɗauke sarki da gimbiya a gaba ɗayan birnin Madinatul Ibtal, babu gwarzon mayaƙi tamkar shi, kuma ya gaji sarauta ne a wajen mahaifin shi, ma'ana sarautar tasu ta gado ce. Ko da fitowar sarkin yaƙi Lahamar, sai ɗabi dakarun yaƙi guda 1000 bisa dawakai suka fice daga cikin birnin Madinatul Ibtal. Sa'ad da suka fice sai suka nausa cikin daji suna tafiya cikin hanzari.
'Yar gajeriyar tafiya suka yi, suka fara wata ƙaramar bukka a dajin guda ɗaya jal. Don haka sai suka kasu huɗu, waɗansunsu suka yi ɓangaren yamma, wasu kudu, wasu gabas, wasu arewa, suna masu yi wa bukkar ƙawanya. Cikin hanzari sarkin yaƙi ya umarci waɗansu dakaru mutum 100 domin su shiga bukkar su buɗe su fito da abin da ke cikinta. Yadda dakarun suka zo daidai bukkar, sai suka kewaye ta, waɗansu mutum 20 daga cikinsu suka kunna kai zuwa ciki. Kaico, hakika rashin sani ya fi dare duhu, domin inda waɗannan dakaru sun san abin da zai biyo baya, da ba su yi gangancin shiga bukkar ba. Dakarun da ke tsaitsaye suna jiran fitowar 'yan uwansu, sai kawai suka ga ana wurgo gawarwakin dakarun daga cikin bukkar. Al'amarin da ya fusata sauran dakarun kenan, suka dinga kunna kai zuwa ciki, amma sai ya zamana gawarwakin su ake ta jefowa waje. Kafin wani lokaci fiye da rabin dakarun sun sheƙa barzahu. Ko daga haka sai sarkin yaƙi Lahamar ya fusata ainun, ya tako da ƙafafun shi har zuwa bakin ƙofar bukkar, yana mai dakawa sauran dakarun tsawa. Suka ja da baya, sannan ya yunƙura da nufin ya kunna kai zuwa cikin bukkar. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai kawai ya ji an gabza mashi wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da ya sama tamkar an janye shi da ƙugiya, sannan daga bisani ya faɗo ƙasa tim. Kafin ya yi wani yunƙuri kawai sai aka ga wani kyakkyawan saurayi ya yi fitar burgu daga cikin bukkar, kafaɗar shi rataye da wani ƙaramin yaro. Sada dakarun suka yi arba da saurayin, sai kuwa suka ce, "Da wa aka haɗa mu?" Kawai sai suka zara makamansu suka rufa masa baya, suna ihu da kururuwa mai firgitarwa. Ko daga naka sai saurayin ya falfala da azababben gudu zuwa cikin dajin. Nan fa dakarun suka dinga kai mashi harare ta ko'ina, amma sai zamana saurayin yana tsira. Duk yawan kibbau ɗin da suke harba mashi, sai zamana yana zille masu cikin gwanintar yaƙi. Ana cikin wannan hali ne saurayin ya ɓace masu ya shige cikin duhuwa. Wannan shine dalilin da ya sanya waɗannan dakaru ke biye da wannan saurayin mai ɗauke da ƙaramin yaro domin su hallaka shi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.